Ina da saƙo zuwa ga Kiristocin Najeriya. Wato akwai abin da ke faruwa, masu ƙarya suna zuwa har coci su tadda ku cikin cocin ku, su ɗauko Bible su yi mashi fassarar da suka ga dama. Da niyyar suna so su canza ku daga Kiristanci zuwa Musulunci ta hanyar cin mutunci. Shiga cik wannan abin ya saba ma abubuwa guda uku. Farko, ya saba ma tsarin Musulunci. Ce man ɗaya.
Ɗaya.
Ya saba ma tsarin constitution ɗin Najeriya.
Biyu.
Sannan kuma ya buɗe ƙofar fitina. Idan kuka je kuka fassara yadda kuka ga dama, Kiristocin su dage su ce ba haka fassara take ba, ku kuma ku kafe ku ce wallahi haka take. To yanzu nan gaba su kuma in aka samu wasu daga cikinsu suka riƙa ɗauko ƙur'anin mu suna zuwa masallaci, su zo su yi mai fassarar da suka ga dama, su ce wallahi haka ƙur'anin ke nufi. Shin waye fara? Muna da ikon hana su? Muna da ikon hana su? To yanzu ku gaya mani, me zai faru idan Kirista ya ɗauko Ƙur'ani ya shigo masallaci, ya yi mai fassarar da ya ga dama, kuma ya ce wallahi haka ake nufi? Wani irin yaƙi kuke tsammanin zai faru?
Wallahi ba ɗan ƙarami ba ne.
Ya kamata wannan abun ku taka mashi burki. Farko, inda abun ya saba ma Musulunci, idan zaka tattauna da wanda ba musulmi ba, Allah ca ya hujjar shi, shi zai karanta abin shi, ba kai zaka karanta mashi ba. Zamanin Annabi Muhammad da aka tattauna da Yahudu, sai aka ce qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaurai mana.
Ƙwarai kuwa.
In kun zo da ita, Fatluha, ku karanta ta, ba wai mu mu karanta ba.
Fatluha.
Akwai wani mai karatu da ya isa ya kai manzo Allah iya karatu? To amma ba shi ya ce zai karanta ba. Ce aka yi qul fa'atu bit taurati, ku zo da attaurar. In kuka zo da attaura, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke. Shine hujjar da kuka ce akwai attaura, ku ɗauko attaurai ku karanta mu gani. Me ya hana ya ce atluha in karanta ta ni?
Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce fatluha, ku karanta. Amma zancen shi kuma Qur'ani sai ya ce qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum.
Ƙwarai kuwa.
Ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta muku. Dan haka shiga cikin coci ka je ka ɗauko masu Bible gaban matansu da 'ya'yansu kana cin mutunci, wannan abin kwata-kwata ba tsarin Qur'ani ba ne. Kuma saurara ka ji. Ko mu da kaga suna kira mu suna cewa wai dole sai mun zo mun zanna mun yi muƙabala da su, sannan ko da za mu ci gaba da yin addinin mu. Baka taba ganin hore ni irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Ni ban ga amfanin muƙabala ba, ba mun yi ta a baya ba?
An yi.
To ku yanzu tambayar da zan muku, da kuka shiga coci kuka ce su kawo Bible ɗinsu, ko mu da kaka suna mana wannan muna ƙyale su, muna masu uzuri ne na jahilcin su. Amma a ka'idar dokar ƙasa, wai ka ce sai ka zannar da ni na gamsar da kai ka yarda sannan in je in yi, wannan ya nuna kai baka san ma constitution ba kwata-kwata. A tsarin doka, a dokar Najeriya, dukkan addinai ba wanda ya yi wani a constitution. Da addinin Musulunci da Kiristanci da bautar dodo da wanda zai ɗauko kankana ma ya ce ita zai bautata mawa, a dokan Najeriya ba su da bambanci kwata-kwata, balle wani ya ce zai hidda ka daga wani ya saka wani.
Ƙwarai kuwa.
In dai a constitution ne, da Musulunci da bori da Kiristanci a constitution duk ɗaya ne, ba a taɓa cewa wani ya yi wani ba.
Ƙwarai kuwa.
To me dalilin kada zaka ce kana son sai ka sa na bannawa na yi naka, kuma muna rayuwa ƙarƙashin constitution? Saboda haka idan za ku yi ma Kirista wa'azi, ba sai ka je muhallinsu, ka je cikin matansu da 'ya'yansu kana tozalta musu littafi ba. Zanna ka bi yadda Allah ya ce annabi ya wa'azi, udu ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Ka ji Allah ca ya kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, amma bil hikimati, da hikima, shine da mutuntawa da karramawa. Ku mutunta juna. Ko mu me yasa kaga muna mangara masu ƙarya sunna da suke mana sharri, suke zuwa suna mana ƙazafi, su yi mana sunan banza? Shi yasa mu jawo ayoyi kuma mu haɗa da mangara saboda abin da suke mana.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Ko baka gane ba? Sun ma iyayenmu sun ce duk mushrikai ne, duk yan wuta ne, sun ware masallaci, shi yasa muke mangara su.
Gaskiya ne.
Saboda haka Kirista, zaman lafiya tsakanin kai da su da mutuntawa. Idan za ka yi musu wa'azi, ba magana ka ɗauki littafin su ka je cikin cocin su kuma ka fassara fassararka kuma ka ce dole wai haka ne. Wannan ka saba ma ayar da ta ce qul fa'atu bit taurati fatu.
قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Kaji tattaunawan manzo Allah da Yahudawa, aka ce fa'atu bit taurati, ku zo da attaura, ba atluha wai ni in karanta ba, fatluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqin. Ba hujjar su bace? To su za su karanta.
Gaskiya ne.
Kai kuma ayar Qur'ani sai ka karanta. Saboda haka sai ai abun cikin mutunta juna, amma ka je ka hirgice cikin masallaci, kuma duk cikin ƙungiyoyin da ka sani ba waɗanda ke zuwa coci su je su yi ma Kirista wannan abun, wallahi sai masu ƙarya sunna.
Haka yake.
Su kaɗai ke yin wannan.
Saboda haka ku taka ma wannan abun burki, don ya saba ma musuluncin, ya kuma saba ma dokar tsarin mulki. Ba dalili. Ai wa'azi gamsuwa ne, kai wa'azin ka can, shi Kirista ya saurara, shi ma ya yi nashi. Saboda haka idan ka kawo dalilai da hujjoji, idan Kirista ya gamsu da musulunci sai ya bari, sai ya koma musulunci, shikenan. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka ku taka ma wannan abun burki. Alaramma.
Alhaji.
Mu aje wannan.
Na'am.
Wargi ya ɓaci.
Subhanallah.
Wato yanzu Abuja da suke zuwa maula, da sun isa ofis, sai mai ofis ya fara masa tambaya, yana cewa to ya magana kuma masussuka?
Madalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wargi ya ɓaci.
Wargi ya ɓaci.
Sun ce yanzu duk inda aka zanna manyan nan ba abin da suke turo masa sai magana ta su ce to me zaka ce akan wannan? Eh, to shine yanzu tambaya shine, shin in ka isa ofis yanzu aka fara ma tambayoyi kan masussuka, maulan zaka yi ko ko kwata kanka zaka yi ka tai gida?
Sai dai gida.
Saboda haka yanzu Abuja kuma ta ɓaci.
An ta ɓaci.
Duk ofishin da ka sake ka je maula yanzu, wallahi tambayoyi za a yi maka kan magana masu suka, a ce yaya ya fa kawo wani hadisi na kazamta, ka ji fa abin da ya ce, ya maganan nan take, wai akwai ta? Kuma yanzu ba Abuja ba, ku sani ke ba ku yi ba, har cikin gidaddajinku da cikin ɗalibanku, duk wata katobara ma in kuka yi suke turo mana.
Wannan gaskiya ne.
Ƙur'ani ya riga ya baibaye gidajenku, ba ku sani ba.
Ƙwarai.
‘'Ya'yanku, almajiranku, ɗalibanku na kusa suke turo mana abubuwan ku, kuma duk in za a je ma wuri kaza suke ce mana yanzu wuri kaza za bari ma.